Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman Sayyidul Anam. Kamar yadda aka saba, ‘yan uwa, wai dafa'i kake nema ko tsarin jiki ko kuma wata matsala ta shiga tsakaninka da wani ɗan uwanka ko abokinka, ko kuma wani sharri aka yi ma, ko kuma aka ƙulla alaƙa da wani ta zamo matsala, ko kuma ka ci kuɗin wani ta zama matsala, kake gudun kar a ma wani abu na sihiri ko na asiri ko a ci ma mutunci. Ɗan uwa, ga mafita gare ka. Ina rantse muku da Allah, in har ka ɗau wannan sakandamin ko wannan ka yi amfani da shi, Allah ya kawo ƙarshen matsalanka. Shi wannan sakandamin in ka ɗauke shi, addu'a za ka yi. Kowane kan baƙi akwai adadin addu'an da ake yi, 1111. Kowane kan baƙi akwai adadin addu'an da ake yi. Shi kuma wannan in ka ɗauke shi za ka yi aiki a kansa da gaske. Eh, kai fashe jamuka dukkansu daga ciki wadda ka ɗauka za ka yi amfani da shi kuma za ka ji daɗi. Albarkacin wanda ya yi ka yi ne. Eh, da izininsa daman muke ba da sirrin, da izininsa kuma yake yaye matsalan da ake amfani da sirrikanmu. Ba wai yin mu ba ne, ba wai yin asirin namu ba ne. Yin laƙanin na Ubangiji ne, samun mafitan na Ubangiji ne, laƙaninmu ne, mu ɗin mu ne, kuma Allahn Allahnmu ne, Allahn kuma shi ya yi mu, kuma sannan shi ya yi laƙunƙunan da muke bayarwa, sannan shi ya yi mafitan da ake samu in aka yi amfani da sirrikan namu. Eh, wanda muke laƙabi da sahihun mujarrabun. Sannan kuma wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatan lil mu'minina. Sannan kuma Sayyidi Imam, sha yanzu magani yanzu daga taskar Allah. Sha yanzu magani yanzu daga taskar Allah. Taskar Allah ta ishe ka ta yalwata dukkan wani abin da kake nema a gare ta. Taskar Allah za ta kawo ma lafiya, ta kawo ma mafita, ta kawo ma waraka, ta kawo ma aminci, ta kawo ma annuri. Irin wannan abin ai ka gane shi, wannan shine maka. To irin shi za ka ɗauka ka zana wannan hatimin da shi. Albarkar Sayyidul Wujudi ka sa sunan shi a ciki. In ka sa sunan nashi ko da boko ko da Arabi ko da Larabci ko da me ka sa zai yi. Allah na gani ai, Allah ne ake faɗawa ba wani ba. To albarkar Sayyidina Rasulullah ya ka sa ka yi alwala, in ka ɗaura abun a kan rana ko ka bar shi a ƙasa ko a sama dai yana kan rana. To sai ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka yi ja ƙul huwallahu ƙafa 1000 da ƙwaya biyu. Ni kuma yanzun nan akwai wani aiki na yasin da zan ɗauka in buga nan yanzu da izinin Ubangiji. Allah kuma ya ɗaura ka a kan shi ya baka kuɗaɗe. Wannan shine kamfaninmu, ma'ana sha yanzu magani yanzu game da duk irin cutar da ta dame ka. Eh, da ƙaƙƙarfan yaƙini da ƙaƙƙarfan sanin da irin baiwan da Allah ya mana muke haɗa taimako take, wanda shi ya sa muke mai laƙabi da sha yanzu magani yanzu. Wanda ko asibiti za ka ɗebi jiki ka je, ba za su baka maganin da za ka sha take ka samu waraka da izinin Ubangiji ba. Eh, za su baka maganin amma ba za ka ga canji take kamar irin yadda mu za mu baka take ka ji canji ba. Amma ba wani abu ba ne wanda ba a sani ba, kuma ba wani abu ba ne wanda ya saɓa ma addini. Waraka ce daga taskar Allah. Eh, kashiful aini, warkatu, sabulun warkatul aini, haƙi na kashiful aini, wannan kuma miftahul aini, duka wacce taska ne wanda Allah ya hore mana saninta. Hanya ce sa'idin, sa'idin hanya, hanya ba wanda ya saɓa wa Allah ba. Eh, Ƙur'ani, itatuwa gargajiya da ayar Ƙur'ani. Eh, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatan lil mu'minin.